Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A baya na yi bidiyo akan wasu abubuwa muhimmai guda biyu waɗanda suka shafi ainihin wato tallata haja da kuma saye da siyarwa ta hanyar amfani da yanar gizo-gizo domin cimma kasuwanci irin na zamani. Sai dai bidiyon kuma na yi shi ne cikin harshen Turanci, wanda al'umma kuma suka buƙaci cewa to a yi shi cikin harshen Hausa domin su amfana. Idan an ce digital marketing, wato hanya ce ta amfani da intanet domin ka tallata hajarka domin ka samu biyan buƙata na siyarwa. Wato misali, idan ka yi amfani da hanyar digital marketing, za ka tallata hajarka ne ga irin mutanen da kake so, ga irin ƙasashen da kake so, da irin jinsin da kake so, haka zalika ga irin adadin shekarun da kake so. Misali, ga mata masu saida abubuwa wanda suka shafi buƙatu na mata na kwalliya da kuma sauransu. Idan sun tashi amfani da digital marketing, za su iya zaɓen cewa suna so wannan hajar tasu a tallatawa iya mata ne kaɗai, ko kuma a matan ma masu adadin shekaru kaza, sannan kuma matan ma misali iya na Najeriya kaɗai, ko kuma a iya na Afirka, ko kuma har da na Turai. Idan suka yi amfani da digital marketing, za su iya zaɓen cewa bacin an tallata matan, suna so a haɗa da maza, maza masu irin shekaru kaza. So wannan ci gaba ne irin na zamani, saɓanin a ce ka ɗauki kayanka ka shiga kasuwa, ka ci karo da wancan da wannan, wannan da wancan, ka gama shan wahala kuma sannan baka samu ciniki sosai ba. Haka zalika, amma idan ka yi amfani da digital marketing, za ka iya cimma burika da yawa na tallata hajarka kuma ga mutane da dama waɗanda idan da zuwa kai kafa da kafa ba za ka iya cimma hakan ba. Abu na biyu shine e-commerce. E-commerce, daga jin kalmar, wato kalma ce guda biyu, e da kuma commerce. E tana nufin electronic, wato hanyar amfani da lantarki ko kuma internet. Commerce kuma shine harkar sayar da siyarwa na kasuwanci. To idan ka yi amfani da digital marketing wajen tallata hajarka, burinka shine a siyi kayanka. Ta yaya? Ta hanyar amfani da e-commerce. Bari in ƙara buɗe abin inda za mu ƙara fahimtarsa. Misali, kamar yadda muke harkar saye da siyarwa ta hanyar amfani da online, mun san, musamman mutanen Najeriya, mun san kafar nan ta sai da kaya ta online, wato Jumia. Haka zalika akwai Konga, haka zalika kuma akwai Legit da sauransu. Idan ka yi amfani da wannan kafar, za ka iya zuwa ka tallata hajarka a kai, sannan kuma a zo a siya, sannan kuma a tura maka kuɗinka a kai. Haka zalika, idan ka yi amfani da sauran kafafen sadarwa irin na e-commerce, misali kamar na su Amazon, wanda galibi shi ƙasashen waje sun fi amfani da su, irin su AliExpress, irin su ainihin wato Alibaba da dai sauransu. So dukkanin waɗannan kafofi ne da ake zuwa a siye da kaya ko kuma a siya ta hanyar amfani da intanet. Duba da yanayin yadda duniya take canzawa da kuma buƙatuwa na sauya salo domin cimma buri mai kyau a hanyar kasuwanci, so kana buƙatar ka sami ilimin yadda za ka yi amfani da ilimi na zamani ka tallata hajarka, sannan kuma ka siya kuma ka siyar. A don haka, idan kana so ka riƙa samun irin waɗannan ilimukan za su taimaka maka wajen bunƙasa kasuwancinka ko kuma siyayya irin yadda kake so, ka kasance da wannan tasha tamu ta Harkar Banki TV domin cimma wannan buri. Don haka muke cewa idan kuna da buƙatar tambaya ko kuma ƙarin bayani, mu haɗu a comment section. Mu huta lafiya.